أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
نعم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Muna cikin wannan sura wadda ake ce da ita suratul Nur, wadda ta sauka ne a Madina, kuma tana magana ne akan abubuwa waɗanda suka shahi mata. Har ma ana ce da ita a Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa duk mata a karantar da su suratul Nur, saboda tana da muhimmanci wajen su ƙwarai da gaske, ba ma matan ba har maza, amma al'amarin nata duka ya fi shafan mata ne, saboda tunda ta fara ne da sha'anin azzaniyatu wazzani, da sha'anin mace aka fara. Saboda haka kuma bayan an yi maganan matan da kuma sha'anin kare mutuncin al'umma duka baki ɗaya, sai aka zo wurin magana kare mutuncin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da irin yadda aka yi matarsa maganganu wanda ba su dace ba aka jefe ta da su.
صلى الله عليه وسلم.
To kusan muna cikin waɗannan ne baki ɗaya inda Allah ke kashe ni ƙwarai yana bayani muhimmi akan cewa a nisanci yin magana akan mutum baki ɗaya ba tare da tabbatar da cewa wani abu an gaishe yadda yake ba, balle ma babban mace irin sayyidatina Aisha radiyallahu anha. Shine Allah ya gaya mana cewa lalle munafukai sun yi kuye, kuma ya kamata a ce sanda suka yi wannan magana sun zo da shaidu, ba su gani ba, kawai zato ne. Aka yi magana cewa bai kamata a riƙa yi mutum zato ba wanda bai dace ba. Kullum shi musulmi da mumini su ake masa zaton alkhairi. In ka zaci alheri tsakaninka da Allah, sai Allah ya baka alheri. In kuma ka zaci sharri, zato mara kyau tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, to za ka samu zunubi. Amma ɗan uwanka musulmi ko da ba mutumin kirki ba ne, ka zaci kirki wajen shi, to Allah sai baka lada. To kaga idan wannan in ka zaci sharri wurin shi kuma ba sharrin gare ba, sai ka samu zunubi. In ma ka zaci sharrin gare ko sharrin gare, to ka shiga cikin matsala. To amma kuma da ka yi zaton alheri gare shi, to Allah zai baka lada kuma ka samu alheri mai yawa. To ashe kaga zaton alheri shine mafi cancanta ga kowane mutum ya riƙa zaton alheri ga dan uwansa. Shi yasa malamai ke cewa shi yasa aka ɓoye mutumin kirki a cikin mutane, dan kowane mutum ai mai zaton alheri. Da kaga mutum kai mai zaton alheri, to sai ka samu lada. Amma da kaga mutum kai mai zaton sharri, to sai ka samu zunubi. Shi yasa aka ɓoye salihi cikin mutanen kirki. In ka tashi da kaga mutum sai ka ce wannan mutumin kirki ne, salihi ne, na Allah ne, shikenan sai ka zama lafiya. To kuma sai ka samu lada. Ko ziyarar shi kai ka je ka zaci Allah ya sa aka kuskure, ka ziyarci mutum ka zaci salihi ne, mutumin kirki ne, ka je kai mai ziyara ta salihai, to sai ka samu ashe ba mutumin kirki ba ne, to wurin Allah ka samu ladan ziyarar salihin bayan Allah. Kuma shi mutum ko ba na kirki ba ne ya ziyarci mutanen kirki, to sai ya samu alkhairi, kamar da malamin shahid Islam ya faɗa a wannan kisoshi da yake bayarwa. Saboda haka ana son da ya kyautata zato ga mutane.
Ne ya baki, da ya baki ashe ba mutane kirki ba ne, barayi ne, yan fashi ne. Sun tsaya bisa hanya, suka zaci su yi ƙoƙari su samu wani abu, ba su samu ba. Suka ce a mutum ne za mu yi Shehu wani mana gani kuma masu ziyara su je mu saci takalmi. Shi da aka je wurin Shehu sai musu zaton mutanen kirki. Kai, alhamdulillah, me kuka zo yi? Mun zo ziyara kai ne saboda Allah lillahi. Kai, amma ko na ji daɗi ƙwarai da mutanen kirki. Suka kawo musu abinci, suka wanke hannu suka ci. Bayan sun gama ce wannan bayan Allah mutanen kirki suka ziyarce ni, albarkacin su bari amfani da ruwan da suka wanke hannu in ba da ya ta mara lafiya, kila Allah ya ba ta lafiya. Ana sha sai ta sha sai ta warke. Sai ya yana cewa kai, amma dai na ji daɗi wannan ziyara da ku, Allah ya anshe ta. Mun ji daɗi ku kun ziyarce ni saboda albarkacin ma ruwan wanke hannun ku ga ta samu lafiya. Sai wannan ya dibi wannan, wannan ya dibi wannan, su kuma takalmi suka zo ɗauka. Suka ce a kan kallon kuma ka ji abin da ya kawo shi. To ni dai ya masa kyakkyawan zato kuma albarkacin ku na samu abin da nake buƙata na samu. Daga nan saboda wannan kyakkyawan zato da ya masu, sai Allah ya sa suka ce to duk wannan masata da wannan fashi sun bari sun dawo cikin almajirai, suka zama bayan Allah. Kaga amfanin kyakkyawan zato ya sa su zama mutanen kirki. Saboda haka a riƙa yi mutane kyakkyawan zato, sai dai in larura ta kama. In larura ta kama, to akwai inda za a kyakkyawan zaton ko kuma inda za a kauce ma kyakkyawan zaton saboda tsira. Yanzu kamar mutum kana tafiya ya tsaye da mota da gilas baki ya ce zo a ɗauke ka a kai ka wani wuri, ai ka ga ba ka mai kace bari mai kyakkyawan zaton mutumin kirki ne. A wannan sai ka kauce, sai ka ce a'a, Allah ya kiyaye. Ba sai ka shiga ba ka ce za ka kyauta zato. Akwai inda hadisi ke faɗa yana cewa lallai ne ku kare kanku ga mummunan zato, ko ku kare kanku da mummunan zato, ku kare kanku ku bai wa mutane mummunan zato, ko in kana zaton mutum cutar ka za a yi, to kai ƙoƙari ka janye, kakka mai kyakkyawan zato, kai ƙoƙari ka janye kanka. Insha Allah muna fatan Allah ya taimake mu da kyakkyawan zato. Innal ladina, kaga waɗannan yuhibbuna da suke sa su ba buƙatar su an tashi alfahisha, sai mummuna shine alfasha ta ɗaiɗaita fil ladina amanu, cikin waɗanda suka yi imani, mutanen kirki ne, amma su suka riƙa dangana su da sharri, binisbatiha ilaihim, suna dangana su da wannan sharri. Wa humul usbatu, su ne wannan jama'a wanda suka ce sun ga Aisha da Safwan, maimakon su yi masu kyakkyawan zato suka masu mummunan zato. Allah ya ce lahum azabun alim, azaba mai radadi ta tabbata gare su fid dunya wal akhirah, duniya da lahira. Nan duniya za a masa azaba, azaba da za a masu shi a masa haddi, an masa haddin kuma kowane aka yi bulala 80 80. Ko da yake akwai wata ruwaya da ke cewa shi Abdullahi dan Ubayyu an ƙyale shi sai lahira, saboda shi dama babba ne, an ƙyale shi azaba shi sai lahira za a yi mashi. Wani ƙauye ko aka ce a manzo Allah matsari an ce Allah ya hida mai haddi. Wallahu, Allah ya alamu, ya san intifa'uha, koro wannan abin da suka dangana ga shugaban mu Aisha radiyallahu anha da Safwan, Allah ya san dama ba su yi ba, anhum gare su. Wa antum, ku kuwa ayyuhal usbatu, ya ku annan jama'a da kuka yi ta wannan maganganu, bima qultu, da abin da kuke faɗa min al-ifki ga wannan kirkire kirkiren, la ta'lamu, da ba ku san wujuda hafihin samu ta ba shi haka nan zato ne, ganin su kawai an suka sun taho sai aka ce ai kaza. Bai kamata a ɗauki sharri a miƙa ma ƙulla ma bari'i ba, shine kubutacce ba. Sharri in aka yi shi aka ƙulla shi aka ɗaura shi ga wanda bai yi ba, to komin aka ce aka daɗe sai Allah ya kuɓutar da shi. Saboda haka shi yasa ba a son sharri ƙwarai da gaske. Kuma in mutum ya yi shi to ƙarshen ta wurin shi zai dawo. Kaga yanzu wurin sai zai dawo, wurin sai ya dawo, ga sun samu a bulalu nan duniya, kuma ga magana su ana ta karantawa, ga su wasu mutanen kirki ne, amma kuma kullum sai an kira su an ce sun yi wannan abu, kaga ba daɗi. To saboda haka wata rana wani bawan Allah, kamar yadda Maulana Shehu Islam ke faɗa, yake cewa kai ƙoƙari ka zama mutumin kirki. In ka zama mutumin kirki, duk irin yadda mutanen maza suka yi ɓata ka baka ɓatuwa. Wani mutum ne ya kai ƙara wajen wani mutum salihi, ya ce mai mutane suna tama maganganu kaina da mummunan abu, suna tama maganganu kaina, abin da ban yi ba a ce na yi, ko abin da na yi a ce ban yi ba. Ya ce kada abin ya dame ka, ya ce ina jin tsoron kada mutunci na ya zube, a riƙa cewa na yi abin da ban yi ba, a riƙa neman ɓata man suna. Sai wannan mutum ya ce ai ba wanda ya isa ya ɓata ma suna, saboda in dai kai ka kare mutuncinka, in dai kai kare mutuncinka, to duk yadda mutum ya kai ga neman ya ɓata ma mutunci bai ɓatuwa.
In kaga an bata mutum mutunci ya batu, to an ga alama dama, ko kuma akwai alamun dama. Amma inda mutum da kirki ne ya kare mutunci, to duk mai sharri mai sharri bai sai bata shi ba. Yace haza Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce sai da aka samu ba su tuna sanata wa huwa yal'anu ala manabiril muslimin. Yace Sayyidina Ali sai da aka shekara 60 duk inda Banu Umayya ke mulki, to cika huɗu ba su a yi magana mara daɗi akan Sayyidina Ali. Ƙarshen huɗu bai to sai an yi magana mara daɗi, an yi magana mara daɗi. Kullum ina cewa ina ce magana mara daɗi ina nufin zagi. An gane ko? Sai an zagi Sayyidina Ali bisa mimbari sannan huɗu ke cika. Ya ce amma wannan zagi da aka shekara 60 ana masa Sayyidina Ali ana bata shi, bai ƙara mai koyi ba sai kima sai daraja wurin Allah, saboda shi kubutacce ne, ba abin da ya shafe shi. Ka gane ko? Kaga a shekara 60 gwamnatin ta sa ana zagin mutum bisa mimbari, amma kuma mutumin nan ba abin da ya kara mai komai sai kima wurin Allah. Radda aka rantsar da Umar bin Abdul Aziz ya zama khalifa, sai canza maganar zagin Sayyidina Ali, sai kawo inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Ya kawo nan aya ya sanya. Da aka tashi masallaci sai aka yi ta magana, yau an mamata ɗin huɗu ba, inna lillahi. Ina ba magana Aliyu ba, ba zagi Aliyu ba, wannan wata irin huɗu ba ce. Ka gane ko? To tun daga sannan ya kashe wannan mummuna abu, aka ce wai ya zo da bid'a saboda ya kawo inna Allah ya muru bil adali maimakon zagin Sayyidina Ali. To saboda haka su bayan Allah mutanen kirki kullum Allah yana jarraba su da ashararai. Shi asharari ba abin da yake so sai in yaji an ce wannan mutumin kirki ne ko ya ga cewa mutumin kirki ne ne mai bata shi. Kuma bacin nan kaga bai batuwa. Yanzu Abdullahi manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya koshi Makka ya shekara 13 yana kira. Kullum su Abu Jahil su Abu Sufyan kafin Allah sa musulunta, su annabi muka ambata kwanakin baya, abin da suke nema kawai su dishi hasken manzon Allah. Ya taho Madina ya shekara 10, Allah ya jarabta da su Abdullahi dan Ubay dan Salula munafikai, yana da mabiya wanda suke tare da manzon Allah, da an ce za a tayi wani wuri tare za a tayi da su, in an ce masallaci da su ake zama. Amma kullum suna tare da manzon Allah, ba abin da suke so sai su yi ma manzon Allah abin da zai bata mashi, kuma su nemi su bata aiken da Allah ya mashi. Ga Yahudawa can waje ɗaya kuma waɗanda aka samu garin Madina, su kuma suna ta bakin ƙoƙarin su, amma kaga duk sun gama baki ɗaya. Yahudawan sun yi, mushrikan sun yi, munafukan sun yi, amma ba abin da ya tabbata sai abin da Allah ya nufi tabbata, shine addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko yanzu mu yanzu mun ga an shekara 30 ana ɓata bayan Allah, ana kama sunayensu, ana cewa mutanen kirki ba ne, mutanen kaza ne, ana ɓata littattafansu, ana ɓata ayyukansu, amma ka ce cewa ake mutane su taho wajensu. Duk inda ka je yanzu ana yin wurin wazifa, inda ka je da ba a yi, zawoyi sun karu ana yi. Inda ka je mutum 10 ke yi, to yanzu in ka je sai ka tada mutum 50 ke yi. Inda ka je ka tada mutum 50 ke yi, sai ka je ka tada mutum 100 ke yi. An gane ko? Kaga abin ba ƙaran komai yake ba. Allah na ta yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu walau karaha al-kafiruna ko walau karaha al-mushrikuna. Saboda haka ta sadaka ne ka ce hanya Allah ka sa mata bakin fenti, to sai dai ta ƙara haske ba ta ƙara duhu ba. Saboda haka abin da ake so ga ɗan adam ya kasance mutumin kirki. In ya kasance mutumin kirki to ba wanda ya sai bata mai mutunci. Aisha mutumin kirki ce, Safwan mutumin kirki ne. Kaga duk wannan yaya ta da aka yi sai dai sunan su ya ɓaci su, amma dai su sunan su bai ɓaci ba. Allah ya taimake mu da ayyukan kirkin albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walaula fadlillahi.
نعم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Baitin fadla alal Allah alaikum gare ku ayyuhal usbatu, ya ku wannan jama'a, wa rahmatuhu, baitin rahamarsa, wa anna Allah da cewa Allah ra'ufun mai rangwame ne, rahimun mai jin kai ne, bikum gare ku, la ajalakum da ya muka gaggawa bil uquwati da uquwa nan duniya, abin da aka ce sai an je lahira zai same ku tun nan duniya sai Allah ya maku. Ya ayyuhal
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
ولكن الله يزكي من يشاء. Ya ayyuhal ladina amanu, Ya ku masu imani, kaga wannan yana nuna cewa waɗannan mutane dai masu imani ne, in bai shi dan Ubayy wanda yake munafiki ne. Allah yake cewa ya ku wannan masu imani, la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi tafarkunan shaytan, tazyinahu, qawatawa shi, da sanda shaytan yayi ma ya ƙawata ma wani abu, to kai ƙoƙari ka nisanci wannan abu. Wa man yattabi khutuwati shaytan, wanda duk ya bi kawace kawacen shaytan, fa innahu, to shi shaytan wa ya'muru, yana horo ne bil fahsha'i, da alfasha, alqabih shine mummunan aiki, wal munkar, da abubuwa na ƙi dai shar'an ga shari'a, bitti bai a ce a bi wannan abubuwan. Walau la fadlillahi alaikum, baicin falala Allah da ya gare ku, wa rahmatuhu, baicin rahama da ya gare ku, an dai sake maimaitawa, baicin falala Allah da rahama ta, ma zaka minkum min ahadin abada, da wani ɗaya bai tsira ba, bai tsarkaka ba minku daga gare ku, ayyuhal usba, ya ku annan jama'a, bima qultu, na abin da kuke faɗa, kuka faɗa ɗin nan, min al-ifki, daga kirkire kirkiren da kuka dangana ga shugaban Aisha, min ahadin abadan, wani ɗaya da bai har abada bai tsira ba, ma salaha, da bai gyaru ba, waɗa hara, da bai tsarkaka ba, min hadha zambi, daga wannan zunubi, bi taubati minhu, da Allah sai ce bai amsa tubar taku, da Allah ya ga dama to da bai anshi tubar taku ba, da ba ku tsarkaka ba. Walakin Allah, amma dai shi Allah ya zaki, yana tsarkake man ya sha'u, wanda yake so, min zambi, daga zunubi, bi qabuli taubatihi, ya anshi tuba tai. Wa anna Allah, shi al'umma manzon Allah suke da ansa tuba, da sun tuba a yahe masu. Sauran al'ummomi in sun tuba sai an aza masu sharuɗa masu ƙarfi sannan ke ansa tuba su. A can mutanen Annabi Musa da suka yi wani abu, sai Allah ya ce fatubu ila bari'ikum faqatulu anfusakum, ku tuba zuwa ga Allah ku kashe kanku. Mutum an anshi tuba shi, amma sai wanda ya laifin da wanda ba ya laifin tare da shi ba, wanda ya laifi, wanda bai laifi bai kashe wanda ya laifi, kaga akwai matsa, akwai abin ga. Ko a ce an anshi tubarka, ka kasa dukiyarka kashi kaza, ka ba da kishi kaza sadaka sannan anshi tubarka. Ko a ce an anshi tuban mutum amma an mai wani rubutu ga fuska na aikin zunubin, zai zanna wurin shi sai ya shekara kaza ko wata kaza sannan a karkar wannan zunubin, a karkar wannan rubutun, kaga ba daɗi ko? Kuma kai baka isa ka ce astaghfirullah ba Allah ya anshi tubarka, a sai ka je wurin annabinka ka gaya mashi, shi ya isa roki Allah, Allah ya anshi tubarka. Mu ko alhamdulillah da ka ce ka tuba sai Allah ya anshi tubarka. Gashi ma kullun lashin ma ake ma zo mu tuba. To Allah ya ce baicin falalarsa da rahamarsa da bai anshi tubar tasu ba har abada. Wallahu, Ubangiji Allah sami'u, mai ji ne bi ma qultu, da abin da kuka faɗa, alimun, masani ne bi ma kasartun, da abin da kuka yi nufi. Da yake cewa ma zaka minkum min ahadin abada, da wani ɗaya bai tsira ba daga cikin ku daga wannan aiki da ya baicin rahama Allah da falalarsa. Ha za ya fidu, wannan yana ba da fa'ida annahum su tabu, sun tuba, wa daharu, sun tsarkaka.
وهو كذلك.
To haka yake. Illa Abdullahi bin Ubay, sai dai Abdullahi dan Ubayyu.
فإنه استمر على النفاق.
Shi ya tabbata a bisa munafucinsa.
حتى هلك كافرا.
Har sai da ya mutu yana kafiri. Shi bai tuba ba, kullum sai dai ya kawo dabaru wanda za a cuci manzon Allah, kullum haka yake har ya mutu yana munafiki shi. Ɗansa kuma ana kamar yadda muka bayani jiya, Allah ya bashi ɗa mutumin kirki, Abdullahi bin wata rana da aka dawo daga wannan yaƙin ne, wannan yaƙin wanda aka je ɗin nan, wannan matsala ta faru ta shugaban Aisha radiyallahu anha, da aka je can wajen yaƙin, ana can da shi aka tafi. Sayyidina Umar ya aika ebo mai ruwa, ya aiki yaron shi ebo mai ruwa wajen wani rijiya. Shi ma Abdullahi dan Ubayyu ya aiki yaron shi ebo mai ruwa wajen rijiya. Da aka je wajen jan ruwan da wajen ɗiban ruwan, sai aka yi faɗa tsakanin yaron Sayyidina Umar da yaron Abdullahi dan Ubayyu dan Salula, wannan shugaban munafikan nan. Sai kamar shi da ya dawo sai ya gaya ma mai gidansa, ai na je yaron Umaru ya hana ma a ebo ruwan, ya ta buguna, ya ta kaza, ya ta kaza. Dama shi ai ka san duk mutum da irin shi ke tare da shi. Tunda ai yaron Abdullahi dan Ubayyu dan Salula ai ba sai an ce ma shi ma munafikin ba ne ko? Tunda ai duk tare suke ko? To da ya zo sai ce ai Umar, yaron Umar ya hana ma a ebi ruwan, wai ya ce sai an cika kayan Umar sannan a ɗauka, sannan a iman mashi sannan. Ya ce haka muke da su. Mun zo mun kawo su suna baki, kuma sun zo yanzu suke gara mu. Wai ai su Umaru ɗin ai muhajirai ne ko? Su kuma suke yan garin Madina. Ya ce ka san dama yan magana na cewa sammil kalbaka ya kulika.
Wai ka ba karanka abinci ya ce ya kiba kuma ya cinye ka. Wai sun ba su abinci sun ci sun kiba, kuma yanzu ga sun ke masu abin da suke masu. Ya ce ai a koma Madina, a koma Madina, ai su duk yadda suka zo sai mun kore su, ai mu masu girma sai mun hidda wa'annan kaskaskaccen. Shine Allah ke ba mu labari a cikin suratul munafiqina, yana cewa yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azalla. Sai Allah ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Sai ai girma na Allah ne, ba su ke masu girma ba, girma na Allah ne kuma girma na mu'mine ne. Da aka zo aka ba manzon Allah labari, ya kira Abdullahi dan Ubay dan Salula, ya ce kai ke hidin ga cewa in an je Madina ma sai kun yi gayya kun kore mu, sai masu girma sun hida kaskasatu, yanzu muke kaskasatu. Sai ce wallahi shi bai hidi ba, ƙarya ake mashi. Ka gane ko? Ya rantse kuma ya ce ƙarya ake. Sai bayan an dawo bisa hanya, sai ɗansa shi Abdullahi ɗin nan mutumin kirkin, sai labari ya kai mai shi ma abinda baban shi ya ce. Baban shi ya ce ga abin da ya ce. To kuma sai aka ƙara, kasa yan jita jita ne da aka yi magana sai an ƙara mata gishiri. Sai aka ce ai annabi ya ce sai ya sa an kashe shi, sai ya sa an kashe Abdullahi dan Ubayy. Shi ɗan sai ya ji labarin haka, labari ya je mai, sai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya Rasulullahi, na san irin abin da baban mu ke yi, na san irin munafucin da yake, da Allah na ji an ce za ka sa a kashe shi, to in za a sa a kashe shi, ni a sa ni in kashe shi da kaina.
Allahu akbar.
Ka gane ko? Saboda imani ba. Ya ce shi a sa shi ya kashe baban nashi da kanshi.
Allahu akbar.
Ya ce abin da ya sanya gudu nake kar a sa wani ya kashe shi, ya riƙa hangen cewa wani shi ya kashe man uba. Ya ce amma ni na san abin da yake, an tashi ni a kashe shi, kaga ba wani bi baya, ba wani wanda zai ce an yi wani abu kenan. To manzo Allah ya ce a'a, za mu lallaba da shi har Allah ya shi kayan shi.
Allahu akbar.
Ba za mu kashe shi ba, za mu lallaba da shi har da Allah sa mutuwa ta same shi. To haka manzo Allah sai ya ce in ina kashe shi sai mutane su ce can ina kashe sahabban nan, kuma mu ke ganin munafukai ne, su wanda ke can tare can nesa nesa ai su ganin suke musulmi ne, mutanen kirki ko? Nan aka san munafukai ne, wanda ke tare da mu suka san munafukai ne, amma can wanda ke hangen su kafirai su hange suke don musulmi ne. To saboda haka manzo Allah ya lallaba da shi har lokacin da ya rasu. Da ya rasu sai wannan dan nasa shi Abdullahi dan Ubay dan Salula din, Abdullahi shi baban shi Abdullahi, shi dan Abdullahi. To sai ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, na san abin da babana ya ma, ya san abin da ya, amma ina so da Allah ka halarci zana'i da shi, na san in kai mai sallah Allah zai mai gafara duk abin nan da ya tunda dai yana sallah, kuma ka ba ni rigar ka in mai likafani, in dai mai likafani saboda albarkacin rigar da ta shafi jikinka ina fatan Allah ya mai gafara. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kunyar dan nan nasa, sai manzo Allah ya bashi likafani, ya bashi rigar shi aka mai likafani, kuma ya ce ya je wurin zana'i da shi, ya tsaya zai sallah, za a kabbara, sai suna Umar shiga gaban gawa ya tara manzon Allah, ya ce yanzu manzon Allah, Abdullahi dan Ubayy za ka yi masalla wanda yayi kaza, ya dinga zano irin abubuwan da ya aikata, yayi kaza rana kaza, yayi kaza rana kaza, yayi kaza rana kaza, kuma shine za ka shiga ka mai sallah, ba ka mai sallah. Sai manzon Allah sai ce a Allah ya bani zabi, ya ce ko in nema musu gafara ko ka in nema musu gafara, to ni na zaɓi in nema musu gafara, shi nake buƙata. Sai manzon Allah ya mai sallah. Bayan ya gama sallah sai Allah ya aiko da aya wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Aka ce ya Rasulullahi, daga yau kada wani munafiki ya ƙara mutuwa kai mai sallah, kuma kada ka tsayi a bisa kabarinsa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi yasa ma malaman mu na fiqh suka tabbatar da cewa duk wani ma'abucin bid'a in ya rasu to kar a samu mutanen kirki suna gaugawa tafiya wurin zana'i da shi. In ya san wannan mutumin ba mutumin ƙwarai ba ne, to in ya rasu a bashi can da yan raku-raku su mai sallah. Dan shi Abdullahi dan Ubayy da aka samu wannan waƙiya, su munafikai dama ka san tare da mutumin kirki gashi yana cikin ku hasiyarsa, ma'ana jikin shi yana sa kirki ya karu, kuma in lalatacce ya tafi da ya tafi sai lalace ta wace, tun dama shine mai injin din nasu mai motsa su. To kuma tun da ya rasu to shikenan sai aka samu munafucin duka baki ɗaya ya yi sauƙi. Suka ce a yanzu shi da ke cewa annabi kaza annabi kaza, kuma gashi har ya aiko wurin annabi yana so a bashi rigar shi a mai alkawari, annabi ya je wurin zana'i da shi. Saboda haka ashe ƙarya yake. Aka samu munafikan wajen su 300 da wani abu duk suka tuba suka zama mutanen kirki. Saboda haka kullum ana faɗa, kullum mutum ya ƙoƙari da kaga mutum yana da wata ɗabi'a mummuna, a yi ƙoƙari a rabu da shi, kada ya sa kai balbasa mutum munafucin nan. Da kana tare da mutanen kirki za ka zama mutanen kirki, in kuma ana tare da mutanen banza za a zama mutanen banza.
Hulɗa tana da tasiri ƙwarai a cikin rayuwar mutum. Saboda haka ai ƙoƙari a riƙa abuta da mutanen kirki. Da mutum ya zama kaga ya zama mutumin kirki, to tare da mutanen kirki yayi. Da mutum ya zama lalatacce, tare da mutane lalatacce yayi. Saboda haka Abdullahi dan Ubayyu shi kaɗai ke ba tsarkaka ba. Har yanzu har ya mutu yana munafiki, yana munafiki. Su ko munafikai azabar da ake masa an je lahira ta hita kafirai. Allah na cewa innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Munafikai suna cikin mahi ruskar kaskasci na wuta. Wutar suna ƙasa ga ta munafikai ga ta kafirai ma. Saboda haka a nisa da munafici. Abin da ke munafici fa azam fuska biyu, ana tare da wannan, ana tare da wannan. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. In ana tare da wannan a nuna tare ake da su, ai mu na wajen ku ne. In kuma an je wajen wancan a je a ce tare muke da su. A so ake mutum ya zauna kaifi ɗaya, inda za a san ka, a san ka abin da kake, a san ka kan wannan abu. Ba kana munafici ba, kai na wannan ne, kai na wannan ne. An san akwai lallashi, akwai tadabiri, akwai lallashi, akwai abin da ke ba a so madahana, ba a so munafici. Amma ana son lallashi, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. A zauna da mutane ko a zauna da shi lafiya, amma ba tare da munafici. Ko ina ake in sha'aninka ya taso, ko a san inda kake. Ku je gaba.
نعم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati, wala ya'tali ulul fadli minkum, al ulul fadli ma'abuta falala, wala ya'tali kada su yi rantsuwa, ashabul gina su ne ma'abuta wadata, minkum cikin ku, wala ya'tali kada su yi rantsuwa, minkum daga cikin ku, wasa'ati ma'abuta yalwa wanda Allah ya ba wani abu, to kada su yi rantsuwa an yi Allah yutu uli qurbi, su ce ba su ƙara ba taimaka ma danginsu na kusa, wala masaki da miskinai, wala muhajiri muhajirai kuma fi sabilillahi cikin tafarkin ɗaukar addinin Allah. A sai na Abubakar wannan aya nazala ta sauka fi Abi Bakar, cikin sai na Abi Bakar radiyallahu anhu, Allah ya ce ba zai ƙara ciyarwa ba ala Mistahin a bisa Mistahu. Shi Mistahu ɗin ya shiga cikin maganar Aisha. Wa huwa ibn khalati, shi ko dan khala sayyidina Abubakar ne, abin da ke hala kan uwa ko ya uwa, an yi kanan uba ko wan uba, amma khala kamar a ce ƴaƴa mata suke suna ƴaƴa mata da sayyidina Abubakar, da mahaifiyar shi da mahaifiyar sayyidina Abubakar ƴan uwan juna ne. Muhajira kuma ya wo hijira, badariyun kuma ya je yaƙin Badar. Lamma khaba yayin da ya kutsa fil ifki cikin hadisin ifki, ba da an kana biku alai, bayan dama sai na Abubakar shi ke ɗauke da nauyin shi, shi ke ci da shi, shi ke ba shi abinci. Wa nasu kuma wasu mutane ma su ma daga sahabbai aka samu sun yi rantsuwa ala la tasaddaku, suka ce ba su ba ƙara ba da sadaka ko ba su ƙara ba da abinci alaman takallama a bisa duk wanda ya magana da shay'in da wani abu min al-ifki daga wannan ƙarya. Allah ya ce wal ya sai afwa wal yasfahu, su kawai da kai su rangwame an gare su. Allah ya ce tambaye su ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, yanzu kuma ba ku so Allah ya muku gafara? In mutum ya ma laifi ya zo ya bi gafara, kai mai gafara, kai ma kana so Allah ya ma gafara. Wallahu ghafur, Allah mai gafara ne, rahim mai jin kai ne mu'minina ga mu'minai. Qala Abubakar, Abubakar ya faɗa ce bala haka nan ne, ana uhibbu an yaghfira Allahu li, ni ina so Allah ya mani gafara. Waraja'a ya dawo ila Misdahi, ya zuwa Misdahu ya ci gaba da ma kana yunfiquhu alayhi, abin da ya zama yana bashi. Da ya zo yana ci da shi da sai ya ce to bai ƙara bashi komai tun da ya yi wannan abin gashi Allah ya faɗa, ya faɗa akan abin da suka yi, kuma ya yi maɗe shi abin da ya mata, ya yi ma abokin shi abin da ya masa, ya yi ma addini laifi, sai ya ce to bai ƙara bashi abin da yake bashi. Sai ya ce to Allah ce a'a kar a yi rantsuwa ce ba a ƙara basu tunda sun tuba, kuma kuna so Allah ya yahe muku. Sai na Bakar ya ci gaba da bashi abin da yake bashi. Kuma ko yanzu kai rantsuwa in aikin alheri ne kai rantsuwa aka ce ba ka ƙara yi, a in kai aka zo aka baka haƙuri aka ce wannan abin ka ci gaba da yin shi, kai baka cewa ai na riga na rantse, ai na riga na rantse, ko ka rantse ka hidda ka fara sai ka ci gaba da yin wannan abu lafiya lau ne ƙwarai da gaske. Duk sanda mutum ya rantsuwa bai ƙara yin wani abu kuma sai ya ga yin wannan abin shine mafi mafita gare shi, to hidda kafara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yana cewa nakan rantse ban yin abu, amma.
Amma in na ga wannan abin yin shi ke mafita, to sai in yi wannan abin hida kafara. Da ka ci da talaka 10 shi ke. Wasu ma in sun baka haƙuri, suka ba mutum haƙuri kan bayyan abu, ya ce bai yi tunda ya riga nan da su ce je ka yi muna ina baka abin da za ka hida kafara ko na hida ma kafara, to lafiya lau ne ƙwarai da gaske, lafiya lau sai insha Allah. Da yake cewa wala ya tali ulul fadli, al fadli shine wasa'ati wa hina idan fal munasibu tafsir al fadl bil ilmi. Yace ulul fadli ɗin nan su ne bil ilmi, wanda suke masu ilimi, wa dini, ma'abuta addini, wal ihsan, masu kyautatawa. Wa kafa bihi dalilan ala fadl Siddiq. Yace wannan ya isa fifiko a bisa daraja Abubakar Siddiq, a ce shi Allah ya ce mai ulul fadli, kuma gashi mai tafsiri ya kara ya ce ga ilimi, ga addini, ga kyautatawa. Sai da Abubakar ya tara su, ba wanda yake shi ilimi bayan manzon Allah. Lissa ba sama da sai da yawa wurin shi ba saboda bai daɗe ba, amma duk wata matsala ta taso, tunda tare da annabi shi ke sa kwashi karatu mai yawa, to duk cikin sahabbai ba wanda ya tare da manzon Allah tun kamin aiki ya zo mashi da bayan aiki ya zo mashi. Duk wata abu ya taso sai Abubakar ya ce ai lokaci kaza manzon Allah ya ce kaza. Abin da ya sa kawai shekara 2 bayan manzon Allah sanda ya rasu, sannan ba fara rubuta hadisai ba, ana neman ma a tabbatar da addini ne, shi yasa yake da ilimi da yawa. Wa dini, kuma ga kula da addinin, wal ihsani, ga alheri, ba wanda ya kai sai na Abubakar kyautatawa. Shi yasa manzon Allah yake cewa duk duniya wanda ya man alheri to na saka mai, amma banda Abubakar. Shi Abubakar sai dai Allah saka mashi. Da kai ma annabi abu to sai ya saka mai. Sai Abubakar ko abin da ya man sai dai Allah saka mai kawai. Ya man kaza, ya man kaza, ya man kaza, annabi dinga biyan kaza. Abin da Abubakar ya manzon Allah, manzon Allah ce sai dai Allah saka masa yana Abubakar. Halafa da yake cewa shi sai na Abubakar ya yi rantsuwa, qawluhu halafa Allah ya fi ala Mistahi, ya ce ba zai ƙara ciye da Mistahu ba.
فبعد ذلك تاب وجاء إلى أبي بكر.
Bayan wannan sai tuba. Shi Mistahu ya dawo ya zo wajen sai da Abubakar.
واعتذر.
Ya kawo uzuri.
وقال إنما كنت أغشو مجلس حسان.
Ya ce Ina cewa dai na zama ina zai kema majalisin Hassan.
وأسمع منه.
Ina ji, ma'ana ba hidin maganan ne ba, a'a, inda ake magana nake zuwa ana hidin magana ina ji. A ai in mutum ya halarci wurin da ake sabo, shi ko bai aka sabo maka mai yayi sabo. In ka halarci inda ake yi da mutane, ko baka yi da mutanen ba, ana yi kana dariya ko kana ji, to kai ma kana nan ciki. In mutum ya halarci wurin da ake aikin kirki, ko ba shi ke aikin kirkin ba, ya yi sharika cikin wannan. In mutum ya halarci inda ake aikata sabo, ko bai yi sabon ba, ya shiga cikin wannan, ai yarda shi shi yasa ya zo. Kuma in mutum ya ji an yi sabo yana nan, sai ya ji an yi shi wani gari can, ya ji daɗi, ya ce kai ai ko an burge, to yana cikin zunubi. In mutum ya ji an yi aikin alkhairi wani wuri, bai halarci wurin ba, amma ya murna da wannan abin, to yana cikin wannan, ya zama sharikin su. To ake kullum in ka ji an yi aiki mara kyau, kakka je, kakka halarta, kakka yi dariya, kakka zauna tare da su.
ولا أقول.
Ba zan faɗi komi, ni ba faɗi komi ba.
فقال.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا